Mata yanzu namijin da suke so shine namiji mai kuɗi. Ko ba haka bane? In dai yana da kuɗi, yana da mota, da ya zo neman aure shikenan, ba bincike, ai na ƙwarai ne. Idan ma an san mutumin banza ne, aka zo aka ce wannan mutumin fa ba mutumin ƙwarai ba ne, sai a ce hasada ake musu, an ga za su na arziki, za a musu hasada. To yanzu mata sun koma yanzu abin da suke so kawai shine namiji mai kuɗi. Ba ruwansu da kuɗin ta hanyar da ya samu, halal ne ko haram ne, halayen shi mai kyau ne. Sai kaga an zo an auro ta, ita bata san amfanin kuɗin ba, bata san kwanciyar hankali ba. Ta auri mai kuɗi ne sunan mai kuɗi, amma ita kullum tana cikin tashin hankali. To me amfanin irin wannan kuɗi? Mata da yawa sun auri maza masu kuɗi, amma wallahi daga baya sun zo suna nadama. Na farko ma shine ta auri mai kuɗi, amma ita lokacin shi ma ba ta samu. Kullum bai da lokaci, yau yana can, gobe yana nan, jibi yana can, jibi gata yana can, bai da lokacin ta. Magana mai kyau babu. Ta auri mai kuɗi, mai gidaje da yawa, mai motoci da yawa, amma kullum ga motoci a gidan shi sun kai 10, amma in za ta fita sai ta hau keke napep ko mashin. To me amfanin mota a gunki? Me amfanin kuɗin shi ba kwanciyar hankali? Me amfanin gidajen shi babu kwanciyar hankali?